Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku yacca Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya jawo kansa mummunan tona asiri sakamakon tonawa minista Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami da ya yi. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu a wannan tasha don jin yacce ta kasance. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, a Sheikh Abul Fatih Sani Tijani, hakika wannan mulahaza ko wannan program mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Kasancewan shi Dr. Jaki, abin da mutane ba su gama ganewa a kansa ba, wani abu ne wanda yi shi a zamanin jahiliya, yanzu yana son ya dawo da shi, saboda wannan abun da shi ne yake samun jama'a, da shi ne yake tara jahilai a masallacinsa na Dutsen Tanshi. Duk wanda ya san shekara 10 wani abu da suka wuce, da wannan uslubi ya ɗauka ya dinka cin mutuncin malamai gaba ɗaya da sarakuna, daga kan Sarkin Bauchi har zuwa ga dukkan shehinan ɗariƙa da na Izala gaba ɗaya. Abin da yake yi shine yakan ɗauki abubuwa ko mas'ala wadda ta samu suka yi saɓani da wani, sai ya ɗauko ta sai ya kawo, sai ya dinga tattaunawa yana zagin waɗannan malaman. Ya taɓa wani limamin Gwallaga yake ce masa da shi da Yahudawa da ba Yahude gara Yahudawa a kansa, ya ce gara Yahudu ma gabaki ɗaya a kansu. Saboda mai wai? Saboda sun samu saɓani da shi. Kuma wallahi bari gaya muku, Dr. Jaki, wato akwai wani abun da yake yi wanda ya kamata a matsayinsa na bawahabiya wanda ya yi shekaru da yawa, ya kamata ya canja wannan. Wannan ina gaya masa ne domin ya gyara. Lokacin da yake Legal Misau, dukkanin malamai da sauran ɗalibai, kana zuwa Legal Misau kace kana son ka zo ka ga wani ɗalibi mai suna Shaiɗan, to wajensa tare za a kai ka. Da wannan shaiɗancin ya zama ya kafa kansa yake irin wa'annan abubuwa gabaki ɗaya. Kuma akwai ayoyi da yawa wanda ni ɗin nan na san wata aya ɗaya da ta taɓa faruwa da shi a nan tashan Babi cikin garin Bauchi. Dr. Jaki wata rana ana wa'azi ya zo nan tashan Babiye ya rantse da Allah, ya ce ina rantsewa da Allah idan maulidi addini ne, ina roƙon Allah ya turo mini da Ashabul Fili. Na rantse da Allah. Lokacin ana gwagwarmaya ta raddi, wayannan su yi yau gobe wayannan su yi. Lokacin mun je sai yana cewa duk wanda idan dai maulidi gaskiya ne Allah ya turo masa da Ashabul Fili. Wallahi bai wuce minti 10 ba sai ga duwatsu, ba mu san daga ina aka jefi wa'innan duwatsun ba. Ya zo da lokaci wata mota haka karama haka, kama an karamar mota haka, aka faffasa ya fita ta Malam Goje da gudu da shi da marigayi Bala Baba Karami. Wallahi aka faffasa aka kafa da'irar zikiri a wannan wurin, amma duk da haka bai wasantu ba. To abinda muke cewa mu 'yan ɗarika, da ku wahabiyawa kuna jin daɗin irin abin da yake yana cin mutuncin mutane, wanda kuma alhamdulillahi dama duniya ba zai ƙare ba sai na farko sun na ƙarshe sun tsine wa na farko. To shine abin da yake faruwa kenan a cikin ku. Yanzu gashi an wayi gari Dr. Jaki ya ɗauki wannan takobin yana yakan shi Isa Ali, wanda kamar yadda Sayyidi Abul Fatah ya faɗa, duk wanda ya san matsalarsu da Isa Ali abu ne da ɗaɗɗe, wanda a lokacin Isa Ali ya yi magana sai ya ce zan maka 90, zan maka 90, wai 90 cassette kenan, haka yake yi.
Lokacin saboda Isa Ali ya zo ya fi shi jama'a, yana yi a gidan rediyo, yana yin abubuwa wanda shi ba a sauraron sa kamar yadda ake sauraron Isa Ali. To na rantse muku da Allah, ba wani abin da yake damunsa illa hassada. Cewansa baya masa hassada, Allah bai jarre wannan a fili yake. Hassada ce kake masa saboda Allah ya bashi wannan kujera. Kuma Isa Ali duk da ba wahabiya ne kamar yadda Sayyid Abul Fatih ya faɗa, amma yana da wasu abubuwa wanda yana da alkhairi a ciki, kamar yadda Maulana Sheikh ya taɓa faɗa, ya ce kai kaɗai ne wanda muka samu mahaddacin Alkur'ani wanda ya riƙe minista na Najeriya. To wannan me ya kawo haka? Saboda zaman lafiyarsa ya yi ƙoƙari baya kece mutane. To saboda haka wannan ɗaya kenan daga cikin abubuwa wanda Dr. Jaki ya kamata ya kula. Abu na biyu, muna kira zuwa ga Ƙauran Bauchi. Mun gode ma Allah da ka zubar da banza, ka zubar da shi, saboda da shi da babu shi duk ɗaya ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Gara ma da ka rabu da shi, ba abin da zai iya kawo maka. Maganan fili na idi na wancan wurin, muna roƙon Ƙauran Bauchi, yadda ka tsaya kai samu istiƙama, don Allah ka tsaya a wannan matsayin, Allah zai kai ka next level. Za ka je next level without ya zaɓe ka ko shi ko jama'a. Mafi yawanci ma ba su da wani katin zaɓe a cikinsu. Saboda haka wayannan mutane muna gaya maka ka watsar da banza, bayi da kowa illa iyaka 'yan tasha da yake tarawa. In yana so ya ci mutuncin wani, ya zo ya ci mutuncinsa, shi kenan magana ya ƙare, iya abin da zai yi kenan. Saboda haka da wannan zan ɗauki wata dama in gaya wa wahabiyawa da mutanen duniya gabaki da wannan Dr. Jakin, mutane da yawa sun yi ta magana kansa, wasu ce a bai kamata a ce shi ba ɗan halal bane, shi ba kaza kaza bane. A nan ina so in gaya wa mutane, duk abin da za ka yi, ko aure za ka yi ko wani abu, ka yi ƙoƙari samu na halal, ka tabbatar ka samu na halal, ka tabbatar cewa wannan abin da ka yi, ka yi ƙoƙari. Ka tabbatar cewa abin da ka yi ɗin nan, wato ka yi abu wanda yake mai kyau, saboda yanzu ga irin wannan abun da kake ganinsa. Na'am, baya yi. Saboda me? Ka tabbatar cewa duk abin da za ka yi wajen neman aure da zuriya, ka nemi mutanen kirki ka yi aure a ciki. Yanzu ya ishe ka aya wannan mata yadda ta kawo mana bala'i a doron ƙasa, wanda mutane suna faɗa wannan magana, wasu ce a kamar sharri ne. To in sharri ne, sai mu baka assignment ɗaya. Assignment ɗin da za mu baka, in kana kokonton da ta Jaki ɗin nan ɗan halal ne ko ya yake, don Allah je ka nemi wannan Dija Fakara ɗin da ake magana wanda ta haife shi, yawon gantalin da ta yi daga nan zuwa Saudiya zuwa ina ne zuwa ina ne, wannan abun me ya haifar? Ya nuna maka ba mutanen kirki bane, ba mutumin kirki bane, mutumin banza ne. Saboda haka zaka ga komin girman mutum yana kama shi ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya yi abin da ya ga dama da shi. Saboda me? Saboda shi bayi da kunya, baya tsoron Allah. Saboda haka wallahi muna gaya muku, Dr. Jaki, yanzu mun sa ka a gaba kenan, no going back. Duk abin da za ka kike da shi ka fito da shi, wallahi za a yi maganin ka. Saboda me? Saboda duk abin da za ka kawo dama da wannan usulubin kake zagin mutane, ka ci mutuncin mutane masu mutunci, ka ci mutuncinsu, iya abin da kake yi kenan. Saboda haka insha Allah subhanahu wata'ala muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, Allah kuma ya mana maganin irin waɗannan munafukai. A hankali Allah yana fitar da su a hankali. Abu na ƙarshe zuwa ga shi kansa Isa Ali, ya kamata ya yi ƙoƙari, domin abin da muke gani, kaga shi da tajakin kansa yana cewa ya ga wasu mutanen da yake taimaka musu, wasu 'yan uwansa, wasu kaza kaza kaza, wannan ya fito ya ce kaza, wannan ya ce. Ya kamata shi kansa Isa Ali ya yi adalci akan kujerarsa. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar da ka yi balancing, ka sani wannan kujera ba kujera ce ta wahabiya kaɗai ba, kujera ce ta kowa da kowa. Saboda haka yanda yake gaya maka wai a kana taimakawa wannan, karka fasa, wannan abu ne wanda yake na alkhairi kai, amma duk wani ɓangaren da ka sani zaka iya taimakawa, ka taimaka musu. Wannan shine maganan TikTok kuma da yayi magana. TikTok ɗin nan fa halalu halalun wa haramu haramun ne, kamar yadda sai Jabal Fatah ya faɗa, abin da kake so shi za su nuna maka.
Don haka in karatun Ƙur'ani kaɗai kake so a TikTok za ka gani. Kuma da kamata yi ya hau kan shugaban ƙasa, tunda shi yake da fawon komi wanda zai ce ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Kuma ka sani yadda Facebook, YouTube, haka TikTok take. Abin da ya kamata hukumomin da suke lura da irin abin da ya shafi harkan gwamnati na shugaban ƙasa, 'yan sanda, jami'an tsaro, in wane yayi, su ya kamata su tracking din mutum su gane me yayi. Yanzu wanda ya zo ya karatu Alkur'ani, sai ka ce shi ma cire shi a cikin TikTok. Wanda ya bi manzo Allah, ya ce cire shi a cikin TikTok. Saboda me? Saboda kai kawai kana adawa da yara, sun gano ka kai jaki ne, kai banza ne, sun gane ba abin da kake da shi. To saboda haka muna gaya wa mutane, alhamdulillah, wannan mutum asirinsa ya tonu, kuma muna godiya wa Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara tona asirinsu albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa.